Huɗu. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga ci gabansu tare da ni Anas Lawan Ɗan Maliki. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin tattara adadin lissafin fanshon ma'aikatan da suke aiki a gwamnatin tarayya. A wani saƙo da ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya fitar ta nuna cewa aikin, wanda zai gudana da haɗin kan ma'aikatar kuɗi, zai ƙunshi ma'aikatan da ake ɗauka kafin ƙarshen watan Yuni na wannan shekarar ta 2024. Matakin zai baiwa gwamnatin damar sanin adadin bayanan ma'aikatanta ta yadda za ta tsara batun ba su haƙƙoƙinsu cikin gaggawa. Rahoton ya bayyana cewa gwamnati bata samu zarafin biyan dukkan kuɗaɗen fansho na shekarar 2023 ba, sakamakon rashin fitar da kuɗaɗen da aka ware cikin lissafin kuɗi ba. An yi amfani da kuɗaɗen shekarar 2023 wurin biyan haƙƙoƙin 'yan shekara ta 2022. A wani rahoto da hukumar kula da fansho ta ƙasa ta fitar ya nuna cewa gwamnati ta fitar da sama da naira miliyan 100,000 a shekara ta 2021, wanda adadin da gwamnati ta fitar ya tasamma sama da naira miliyan 980,000. Yanzu da gwamnatin tarayyar ta nuna cewa ta ƙara nuna damuwarta kan halayyar da wasu ma'aikata ke yi na fitar da sirrin gwamnati a kafofin sada zumunta da sauran kafofi. Shugaban ma'aikata ta ƙasa Dr. Folasade Yemi sun ce ta nuna damuwar cikin gargaɗin da ofishinta ya fitar ga masu wannan halayya. Takardar gargaɗin, wadda aka sabunta ta wadda aka fitar tun a ranar 2 ga watan Agustan shekara ta 2021, shugaban ma'aikatan ta ce sun yi suna wato sun ga yiwuwar ƙara tunasar da ma'aikata illar hakan biyo bayan yawan samun fitar bayanan sirri na gwamnati. Dr. Folasade ta ce a wannan karan ofishin zai amfani da sassan dokar ma'aikatar wajen hukunta masu wannan ɗabi'a ta hanyar sallamar su daga bakin aiki. Daga cikin nau'ikan bayanan sirrin na gwamnatin da ofishin shugaban ma'aikatan ya gano akwai bayyana sirrin amincewar wani aiki da tsare-tsaren gwamnati da kuma rahoton taruka da sauran muhimman bayanai.